Assalamu alaikum ‘yan uwa Pioneers, mu ne muku fatan alkhairi. Bidiyon mu na baya mun yi bayani bisa duk wasu batu masu muhimmanci da suka ta'allaka da Pi Validator. Wannan shine kashi na biyun wancan bidiyon, inda mun lissafo abubuwa guda 10, wanda mun yi bayanin abubuwa guda takwas a wancan bidiyon masu matuƙar muhimmanci. Wanda muka ce ragowar abu na biyu za mu yi shi a ci gaban wancan bidiyon. Abu na taran shine yadda za ku yi apply domin zama Pi Validator. Don haka wannan bidiyon ya ƙunshi yadda za ku yi apply domin zama Pi Validator. Da farko dai za ku shiga Pi browser ɗinku, idan ya buɗe ku je ƙasa wajen da suka sa dot pi KYC, ku danna shi ya buɗe. Sai dai kafin a baiwa mutum damar apply domin zama validator, to sai ya fara kammala KYC ɗinsa ya tsallake. Shine za ku ga sun ce "Your KYC application is complete and approved." Shine a yanzu za su baiwa mutum damar apply domin zama validator. Idan sun baka damar, za su ce maka "Do you want to help with validating pioneers?" Sai ku danna "Become validator". Sai dai akwai matakai guda biyu da za ku tsallake kafin su yarje muku, ma'ana kafin su ɗauke mutum a matsayin validator. Wanda a matakai biyun su suke nuna mutum ya cancanta ya zama validator ɗin. Mataki na farko, za a yi muku tutorial a koyar da ku yadda validation ɗin yake kasancewa. Mataki na biyu kuma za a yi muku quiz, ma'ana za a yi muku ‘yar jarabawa domin gwaji akan cancantar mutum game da ƙwarewa akan aikin na validation. Bayan kun danna "Become validator", zai kawo ku nan inda suke cewa muna jin daɗin cewa za ka kasance ɗaya daga cikin validators ɗinmu. Don haka kafin ku fara tutorial ɗin, akwai bayanan da ya kamata ku sani. Akwai ladan da za a biya ku a duk validation idan kuka yi. Sannan bayan kun danna next, zai kawo ku shafin service agreement, ma'ana yarjejeniya tsakanin ku validators da kuma Social Chain. Amma yarjejeniyar za ta yi aiki ne kaɗai da zarar kun danna alamar yarda, wato "I agree", a ƙarshen wannan yarjejeniya, ma'ana ƙarshen wannan rubutun na service agreement. Kuma danna da kai "I agree", hakan yana nuna ka karanta duka bayanan na yarjejeniya kuma ka fahimce su, ka yarda da su. Kenan idan baka danna "I agree" ba, to babu yadda za ka kasance a cikin validators. Don haka ba wasu bayanai ne ma da za su hana mu damar alamar yarda ba, ko kuma da za su ba mu damar za su hana mu zama validator. Abubuwan dai kaɗai da suka fi muhimmanci a cikin duka yarjejeniyar su ne batun abubuwan da ya haramta ku aikata yayin validation, wanda idan kuka kiyaye su, sauran abubuwan ba su da damuwa. Wanda bayan kun danna "I agree", za su sake zuwa da bayanan saboda tuni da kuma duba da muhimmancinsu a gare ku. Sai ku danna "I agree", zai kawo ku nan inda suke sake tuni bisa abin da yake haramci a gare mu yayin validation. Babban abin da ya haramta a gare mu shine kar mu sake duk wani abu da ya danganci pioneers ɗin da aka turo mana mai validation a kansa, ma'ana mai tantancewa a kansa. Kar mu sake mu fitan mai da bayanansa, ko mu ɗau bayanan nasa, ko mu fitar da shi ta kowace kalar siga. Shin ta hanyar copy ɗinsa ne, ko screenshot, ko kuma ka sauke shi akan wayarka kai saving, ko ka adana shi akan wayoyinku, ko kuma ku tura shi share zuwa ga wani. Duk hanyar da ka san bayanan wani zai fita daga validators ɗin da aka turo kai validation shine babban abin da yake haramun mu aikata yayin validation. Idan muka kiyaye wannan, mun kiyaye dokar ta haramci na aikin validation. Kuma saɓa ɗaya daga cikin waɗannan zai iya zama silar a yi banning account ɗin mutum, ko kuma a ƙone account, ko kuma a ƙone Pi coins ɗin mutum, ko kuma a kori mutum daga aikin na validator. A wancan bidiyon mun yi bayanin waɗannan dalla-dalla da ya gabata. Mun yi bayanin hukunce-hukuncen da za a yi mutum da kuma laifukan da zai aikata, da kuma kowane hukunci ya danganta da irin laifin da ka aikata. Haka babu buƙatar mu tsawaita a nan. Idan da mai buƙatar wancan bidiyon, ku ziyarci YouTube ku yi searching wannan channel ɗin Bin Usman TV Pi Validators, za ku samu isasshen bayani game da wannan insha Allah. Bayan kun gama karanta bayanan, sai ku danna confirm, zai kawo ku inda za ku fara tutorial ɗin, wato za a yi training ɗinmu bisa yadda validation ɗin yake kasancewa. Daga nan kuma sai ku danna start tutorial. Don haka training ɗin, ko na ce tutorial ɗin da za a yi mana gwaji a kansa, za a yi gwaji ne akan abubuwa guda huɗu. Abu na farko shine za a yi training ɗinmu akan document match, shine za a gwada mutum ta ɓangarori guda uku shi ma a ɓangaren document match ɗin. Ɓangare na farko, za a gwada mutum a gani shin yana iya bambance kalolin ID card ɗin da suke yankinsa ko kuma baya iya bambancewa. Yana iya gane wancan international passport ne Wancan national ID card ne, wancan premium slip ne, wancan NIN slip ne, duk yana iya bambance su a ido ko kuma baya iya? Wannan ɓangare na farko shine za su yi mana gwaji akan wannan.
Haka sai suka ce, shin wannan ID card ne na gaske, kuma genuine ne shi, kuma daidai yake, sannan kuma ingantacce ne, valid ne, kuma clear yake da sauransu? To a nan ana so a gwada fahimtar mutum. Na farko dai muka duba za mu ga gashi nan ID card ne sosai. An fito bayanan mutum ya fito na suna, ga hoto da komai ya fito. To sai dai a sama a nan ai sun ce mana passport from United States. Sai mu duba, shin wannan ID card ɗin ya yi kama da passport? Kai tsaye sai mu ce wannan bai kama da passport ba. Don haka sai mu ce no, wannan ba ID card ne da ya kama da passport ba. Don haka sai mu ce idan ka zaɓi no ɗin, sai ka zaɓi me yasa ka ce no. Na farko, unclear photo. Shin hoton ne bai fito tangararai ba, clear? In muka lura za mu ga ID card ɗin ya fito clear, gashi nan komai ya fito clear. Don haka wannan ba shi ba ne amsa. Shin incorrect ID, ma'ana ID card ɗin ba daidai yake ba? To kun ga a nan wanne ne fi dacewa da wannan? Taƙaice wannan incorrect ID ne, sai ku zaɓi incorrect ID saboda ID card ɗin ba daidai ba ne akan wanda suka ce mana a nan, tunda sun ce mana passport ne. Don haka kuma wannan ba zubin yanayin passport ba ne. Sai ku danna no, sannan ku zaɓi incorrect ID kamar haka. Bayan kun danna OK, zai kawo ku document match again. Za a ba ku kalar ID card na biyu, a ce passport from France. To farko tunda an ce passport ne daga ƙasar France, sai ka kalla ka ga shin ya yi zubin passport? E, a kallo ɗaya ya yi zubin passport. Gashi nan duk yanayin da passport yake, ya yi zubi da passport. A cikin qualities da ake so validator ya kasance, ya kasance yana da sanin ID cards ɗin da suke yankunansa. Shi ne zai ba shi damar tantance ID card na gaskiya da na ƙarya. Saboda in baka san yankunan kalolin ID card ɗinku ba, za ka zo kai kirimɓa. Kun ga ya tabbatar mana da cewa wannan passport ne daga ƙasar France. Don haka sai mu danna yes, alamar E. Wannan shine correct answer. Sai mu danna next again, mu danna OK. Zai kawo mu kuma sabon kalar ID card, ma'ana ɓangare na uku na document match. Shi kuma wannan irin ID card ɗin farko ne, amma sai aka kawo ID card ɗin na farko muna ganin bayanai a can ƙasa, amma kuma ba za mu iya shaida abin da yake kan ID card ɗin ba. To sai mu lura me ya faru a jikin wannan ID card ɗin. Kowa zai iya ba da amsar wannan. To kun ga wannan amsa ta fita, sai mu ce a'a. Sai mu je ƙasa mu zaɓi idan a'a ne, me yasa ya kasance a'a? Za mu ce wannan ID card ɗin gashi nan bai fito clear ba, ma'ana bai fito tartar ba yadda za mu iya ganin bayanansa. Don haka na farko shine amsarsa, unclear photo. Sai ku danna unclear photo, shine right answer. Sai ku danna OK. Sai abu na biyu da za su yi mana tutorial gwaji a kansa shine identity match. Shin za ka iya tantance yanayin kamanni ko kuma fuskokin mutane? Ko da a ce ya yi hoto bayan shekara 10, ka ɗauko asalin hotonsa na bayan shekara 10, shin za ka iya tantance yanayin kamanninsu ka ce eh, wane na jikin wannan hoton na baya shine a jikin wannan hoton? To wannan shine abin da suke so su training a kansa, su ga za ka iya bambance identity, yanayin kamanni na mutane, kana iya bambancewa. Shine suka fara da wannan hoton, suka ce, "Is the person in the left photograph the same as the person in the right photograph?" Shin ku lura sosai, wannan mutumin da yake wannan ɓangare na hagu, shin shi ne dai a ɓangare na dama? Na farko sai ku lura ku ga hoton iri ɗaya ne ko ba iri ɗaya ba ne. Kai tsaye za mu ce wannan hoton iri ɗaya ne, sai dai an samu bambanci na wasu abubuwa. Na farko za mu duba wannan fuskar, exactly dai da yanayin gashinta haka gashinta yake, yanayin kamanninta haka yake, sai dai an samu wani canji na wasu abubuwa a fuskarta, ga wani ɗan ɗigo-ɗigo nan a nan, nan kuma babu ɗigo-ɗigo. To don haka wannan za mu iya cewa ai ba dole fuskarka yadda take shekara 10 ko shekara 5 ko 2, 3 a ce dole za ta kasance bayan wannan shekarun ba. Za a iya samun ko wani jin ciwo a fuska ko kuma wani abu ya same ka a fuska wanda zai sanya ɗan kamanninka ya sauya da wancan. To a nan wace amsa za mu bayar? Kai tsaye za mu ce wannan hoton da yake gefen dama da wanda yake gefen hagu duk mutum ɗaya ne. Don haka yes shine amsa. Sai ku danna yes, ku danna next. Again, A ɓangaren identity match, a ɓangare na biyu kenan, shi ma nan an ba mu hoto guda biyu. Sai dai hoton farko gashi nan fuskar mutum ta fito tangararrai, amma kuma hoto na biyu baƙi ne, ba ma iya shaida wane ne a jikin hoton, kwata-kwata ya yi baƙi wuluk. Shi ne suka ce mutumin da yake hannun hagu daidai yake da na hannun dama? Kai tsaye wannan amsa a bayyane take. Sai mu ce no, ba daidai ba ne. Amma idan muka ce no, me yasa muka ce no? Kai tsaye amsa ita ce unclear photo, saboda in muka ce photo do not match, kenan za mu iya ganin hoton da yake ɓangaren dama har mu iya cewa bai dace ba. To kai tsaye bai fito clear ba ma har mu samu damar da za mu iya tantance hoton guda biyu. Don haka sai ku danna unclear photo na OK. Sai abu na uku da za su yi gwaji akan mutum shine name change appeal, ma'ana canjin suna na pioneer da suke miƙawa idan suka samu akasi sunansu bai dace da wanda yake cikin ID card ɗinsu ba. Sai dai a canjin suna akwai sharaɗan da suka gindaya wanda dole sai sharaɗin sun kammala sannan za a iya yadda da canjin sunanka. Daga cikin sharaɗan akwai dole sunan da mutum ya canza ko kuma sunan da pioneer ya canza dole ne a ce yana da kamanceceniya da asalin sunansa da ya cike na Pi Network. A ƙasa suka ce mana wani mutumin yana so ya canza sunansa, ma'ana ya sabunta sunansa da wanda ya riga ya cike. Shin ka yarda da wannan gyaran sunan? Na farko sai ka fara duba current name ɗin shi, asalin sunan da ya cike shine Rob Smith. Sannan kuma sai ka duba sunan da ya nemi ya canza ya updating ɗinsa daga baya, shine new name Robert Kennedy Smith. Sannan kuma ƙasa sai ka duba wanne dalili ne ya sa shi na canza sunan, sai ka alaƙanta dalilin da kuma canjin da ya yi. A dalilinsa ya ce na yi amfani da ƙaramin version ɗina na suna da nake amfani da shi lokacin da na yi creating ɗin Pi account ɗina. Yanzu kuma ina so na sabunta shi ya dace da wanda yake jikin ID card ɗina. Yawanci za ka ga an cike da suna biyu, to kuma yawanci ID card kuma suna zuwa da sunaye guda uku, ko kuma a yanayin sunan ma ana samun canji ko a ƙara suffix da prefix. Kamar yadda mun yi bayanin cewa ya halatta a canjin suna mutum in ya ƙara suffix, ka ƙara wani abu a gaban suna, ɗafa ciki ko ɗafa ƙeya, suffix ko prefix, shi ma za a iya amsa. Kun ga a nan abu biyu wannan bawan Allah ya yi. Na farko asalin sunan shi Rob Smith. A Smith dai gashi nan ya dawo a new name. Shi kuma a Robert ɗin ya ƙara suffix a gaban sunan nasa, ya ƙara ERT, daga Rob ya koma Robert. Kun ga shi ma an yarda da wannan ƙarin na suffix da prefix. Sannan kuma Kennedy sai ya zama kamar a sunansa na uku da bai sanya ba a lokacin da ya zo rijistar Pi Network. Don haka wannan shi ma yana cikin sharaɗan da aka gindaya yayin canza suna, ma'ana bai tsallake sharaɗan da aka gindaya ba. Don haka wannan za a iya amsar canjin nasa. Ta haka wannan sai mu ce yes, mun yarda da canjin suna. Change in name was minor, so it can be accepted. Canjin ɗan ƙarami ne, don haka za a iya amsa. Don haka ina mai shawartar mun ga wanda ba su ga wannan bidiyon da muka yi magana akan canjin suna na Pi Network ba, in dai har za ka yi validating, yana da muhimmanci ka kalli wannan bidiyon domin za ka san wani sharuɗai aka gindaya ko kuma wani abubuwa ne mutum idan bai tsallake su ba canjin sunansa ba za a ansa ba. Kamar yadda mun ɗan taɓa wasu daga ciki, kamar na ƙari a gaban suna ko ragi, ko kuma ƙari a bayan suna ko wannan, ko kuma ƙara suna guda uku, kana amfani da suna biyu ka ƙara guda ɗaya. In kuka duba bidiyon za ku samu isasshen bayani, mun yi bayani akan wannan. Sai abu na uku da za su yi mana gwaji akan shine liveness check. Shine za a turo maka bidiyo na pioneer a ce ka tabbatar da shin mutum ne yake yin bidiyo kuma a gaske yake yi a raye. Da haka sai ce ma, "Is this video a living recording of a real woman?" You can choose answer only after first full playing of video. Za ka tabbatar da in mutum ne yake bidiyo kuma da gaske yake yi, amma kuma ba za ka baka da damar ba da amsa har sai ka gama ganin bidiyon ya gama motsawa, don kar ka ba da amsa da bata dace ba. Sai ku bar bidiyon ya gama searching, don lokacin ƙarancin data ko kuma in data bata da ƙwari yana ɗan jinkiri kafin bidiyon ya fara playing. Sai ku yi jinkiri har ya playing ku tabbatar da in mutum ne yake bidiyon. Haka wannan kai tsaye za mu ce yes, sai mu danna OK. Shikenan, congratulations, tutorial completed.
An kammala tutorial ɗinka. Wannan shine abubuwan guda huɗu da za su yi mana gwaji a kansu, tabbatar da yanayin ƙwarewar mu akan validating ɗin. A nan kuma sai suka ce yanzu za su yi ɗan mana wani quiz ne, ɗan kamar jarabawa akan wannan tutorial ɗin da muka. Sai ku danna start quiz. Tambaya ta farko da za su yi shine, when can validator share validation data? Yaushe ne validator yake da damar da zai iya tura bayanan da aka turo masa domin ya tantance, ya tura zuwa ga wani? Kun ga wannan na ƙarshen shine zai zama amsar wannan tambayar da suka yi mana na shin yaushe ne za mu iya tura bayanan validation. Amsa ta ƙarshe ita ce daidai, sai ku clicking a kanta. Duka wani abubuwan da suka turo guda uku babu uzuri a kansu, don haka abu na ƙarshe shine amsa. Validation should never, kar ya sake ya tura wani bayanai zuwa wani ko wayarsa. Tambaya na biyu da za su yi game da quiz shine, when can validators download, record, screenshot or store validation data? Yaushe ne validators suke da damar da za su sauke, recording ko kuma screenshot na wasu bayanai? A taƙaice dai amsa ita ce never download, record, screenshot or store validation data. Kamar yadda sun yi bayanin wannan haramcin a baya, za ka fahimci wannan. Kar mutum ya sake sauke ko ya recording ko screenshot ko kuma ya adana wani bayanai na Payoneer. Da haka sai ku danna wannan a matsayin ita ce da ya amsa, sai ku danna next. Sai tambaya ta uku, privacy penalties, copying, screenshotting, sharing zuwa ƙarshe. Wai duk wani abubuwan da aka haramta mutum ya aikata, shi idan ya aikata su a hukunci, wani kalar hukunci ne za a yi masa ko azabar da za ta biyo baya? Wani suka ce za a iya korarsa daga validator ko kuma a korarsa daga aikin na validating gaba ɗaya, ko a ƙone accounts ɗinsa na Pi Network da kuma Pi ɗin da ya samu daga baya. Hukunce-hukuncen da zai samu suna da yawa, wanda mun yi bayani sama a bidiyon da ya gabata na baya. Sai dai a nan amsar da zaka zaɓa ita ce any or all of the above, saboda za a iya zaɓa guda ɗaya a ciki a yi mutum akan abin da ya aikata, ko kuma a haɗa duka a hukunta mutum akan laifin da ya aikata. Bayan kun danna, sai ku danna submit. Shikenan zai ce "Congratulations, quiz completed." Kun gama quiz ɗinku, ma'ana kun gama amsa tambayoyin da ake buƙata ku amsa. Now you can proceed to validating. Yanzu za ka iya fara aikin validation, sai ku danna start validating. Akwai wanda daga quiz ɗinsu ko gama kammala tutorial ɗinsu ake ba su damar su fara validating, wani kuma sai ya yi ɗan processing na 'yan awanni ko kwanaki sannan za a baka damar zama validator. Don haka wannan shine a taƙaice yadda za ku yi apply na domin zama Pi KYC validators, kuma shine abu na tara da muka ce za mu bayani a kansa a cikin jerin abubuwa guda 10 da muka lissafa. Ragowar abu na 10 na yadda aikin na validation, sigar yadda validation take kasancewa, zai zo muku a ƙarshe na kashi uku na wannan bidiyon insha Allah. Ina fata idan bidiyon ya burge ku, ku danna alamar like, sannan wanda ba su subscribe ba, muna fatan za su danna mana alamar subscribe. Bye bye, sai an jima, sai mun sake haɗuwa a sabon bidiyo na gaba.